لنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه إنما أنت مفتر بل أكثرهم له روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم المنان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum salam.
Muna gode ma Allah da ya mana arzikin sake haɗuwa a wannan rana ta Juma'a, 4 ga watan Rabi'u Akhir, hijirar masoyin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 26 ga watan tara shekarar 2025 a lissafi na miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam. Mun sake haɗuwa a masallacin da marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Allah ya masa rahama.
Amin.
A wannan anguwa ta unguwar Dosa a cikin birnin Kaduna, bisa gayyata da na samu ta hannun shugabanni kuma jagorori na wannan masallaci, yadda suka amince, kamar yadda professor kuma Imam babban malaminmu ya ambata a makon 4 da suka gabata. Yanzu kun ga magana da aka yi wata guda ke, gashi Allah ya dawo da mu. To ina mana addu'a, abin da ya saura na rayuwar mu Allah ka samu gama lafiya.
Amin.
Iyayen da suka mana tarbiyya, Allah ya masa rahama. Rayuwar mu ta duniya da lahira, Allah ka tausaya mana, ka duba lamarin mu. Muna roƙonka Allah ka dora mu akan daidai. Kuma za mu faɗi kamar yadda ya ambata, malam ya gabatar da mu kuma ya ce za a yi magana akan abin da ya shafi haƙoƙi, wato na iyaye akan yayansu. Tun farar safiya Allah ya turo annabawa da manzanni wanda suka zo suka cimma zamanin Banu Isra'ila, a inda Allah ya baza annabawan da bai zuba su da yawa a baya ba, kamar yadda ya aiko da annabawa da manzanni a gidan Banu Isra'ila. Gidan Banu Isra'ila manya-manyan manzanni, duk wanda aka baiwa littafi sai Allah ya jaddada mai game da haƙƙin iyaye da zamantakewa tsakanin 'ya'ya da iyaye, saboda iyaye suna da mahimmanci, amma akwai nauyi a kansu. Nauyi na farko, bari mu duba fassarar Imam Aliyu dan Abi Talibin da Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Ya ayyuhal ladzina amanu guda 89 ce cikin Alkur'ani. Daga wannan ayar, wacce ta biyo bayanta ita ce ya ayyuhal ladzina kafaru, za mu karanta ta in Allah ya yarda. Ita kuma ita kaɗai ce cikin Alkur'ani. Duk Alkur'ani banda ayar da ta biyo wannan ayar da Allah ramma ya karanta, babu ya ayyuhal ladzina kafaru. Sannan ya ayyuhal ladzina amanu ta kuma biyo bayanta saboda tausayi irin na Allah. Amma Imamu Aliyu dan Abi Talibin, waɗanda Allah ya ma tozalin ganin Qur'ani kuma su yi magana a ciki ya zama addini. Allah ya ce ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, Allah ka sa muna cikin su. Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tseratar da kanku da iyalanku daga wata wuta.
Naran, wannan wutar da Allah ya ambata ɗin nan, ya ce wa qudu hannasu wal hijaratu, makamashin wannan wutar mutane ne da duwatsu. Yadda ake sa wutar duniya fetur a jefa mata itace ta kama, to haka wutar lahira take kama mutane, ba sa mutuwa a cikinta. Allah, kada ka nuna mana wutar jahannama.
Amin.
Allah, ka tsare mu daga azabar wutar jahannama.
Amin.
Alaiha, akan wutar da Allah baya son ku shiga, mala'ikatun, Allah ya ce na aje mala'iku, gilazun, masu girma, girman da in ka duba girman su kai ka san ba sa'o'in ka ba ne, shidadun, masu tsananin ƙarfi, ba za ka iya mutuwa inda suka tare ka ba. La ya asu Allah ma amara, ba sa ma Allah ko ba su umarni, wa yaf'aluna ma yu'maruna, suna aikata abin da Allah ya ce ku yi. To wannan a gayan fasara, Imam Ali dan Abi Talib ya ce abin da wannan aya take nufi shine ku ba ƴaƴan ku ilimi da tarbiyya, ku ladabtar da su. Akwai gabar da sai ka doki yaro, akwai gabar da sai ka yi tsawa, akwai gabar da sai ka duba da yake kwanciya. Kaga wannan ake yana kan iyaye, amma kullum aka tashi maganar gida ana kallon uba, saboda shi ne wanda Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن فعظوهن.
Kuma Kana da awa suna amma mata kana bin bokaye. Kai kana ganin kana gaya wa mutane wani bai kyauta ba, amma ɗanka ya gagari kowa a unguwa. Lokaci ba shi da bambanci. Ga ƙa'idoji da dokoki da Allah ya kafa, sai ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Saboda falalar da Allah ya bayar ta bambanci, namiji zai nemo abinci. Duk namiji da bai kiyaye haƙƙi a gidansa, Ali dan Abi Talib ya ce ba a san namiji da abubuwa guda uku a gida, gidan zai rushe. Ba a san mace da abubuwa guda, gidan ya lalace. Farkon abin da Imam Ali dan Abi Talib ya ce ba a san namiji da bakar rowa a gidansa. Duk wanda ba zai iya ci da ƴaƴansa, komai ta yi don ta samu wannan abincin. Akwai matan aure da suke fita saboda yunwa su je su yi zina. Allah ka tsare. Dama abu ya haɗu da rashin hankali, abu ya haɗu da rashin tarbiyya, abu ya haɗu da rashin tsoron Allah, abu ya haɗu da rashin samun mafaɗi. Ka san duk duniya ba mara gata irin wanda ba za a mai faɗa ba. In kana ganin duk Kaduna ba mai cewa wani kare na abu kaza, to nan mutum ya shiga wata lalace. To shi yasa Allah ya ɗora